Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A 'yan shekarun nan ana ƙara shigo da wasu na'urori da kuma fasahohi na zamani a cikin sana'ar yin kofi a lardin Yunnan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin, da nufin ƙara kyautata aikin harhaɗa waken kofi. Al'amarin da ya taimaka sosai wajen ƙara ingancin kofi na yankin, wanda ya samu babbar amincewa da kuma yabo sosai daga sassan ƙasa da ƙasa. A masana'antar wani kamfanin samar da kofi da ke birnin Baoshan na lardin Yunnan, wani injin X-ray ya kammala aikin zabar waken kofi masu inganci cikin saurin gaske. Yana iya tantance ingancin waken kofi 12,000 a cikin daƙiƙa ɗaya. Ƙara amfani da fasahohin zamani ya sa za a iya samarwa masu sayayya kofi mai inganci. Bayan girbin waken kofi a kan tsauni, manoma sukan sarrafa su a mataki na farko, sannan a kai su masana'anta don ƙara sarrafawa. Bisa amfani da fasahohin zamani wajen ƙara sarrafa kofi, masana'anta takan ƙarawa waken kofi daraja sosai, waɗanda za a iya sayar da su zuwa ƙarin masu sha'awar shan kofi a duk faɗin ƙasar Sin. A baya, yawancin kofin da aka noma a lardin Yunnan shigowa da su aka yi daga ƙasashen waje. Al'amarin da ya taƙaita ci gaban sana'ar harhaɗa kofin. Sai dai a 'yan shekarun nan manazartan noma sun zaɓa gami da noman wasu sabbin nau'ikan kofi guda biyar waɗanda ƙasar Sin take da ikon mallakar su gaba ɗaya. A halin yanzu matuƙar ingancin da kofin Yunnan ke da shi ya samu yabo da amincewa sosai daga kasuwannin duk duniya. Alƙaluman hukumar kula da harkokin shige da ficen hajoji da ke Kunming, wato fadar mulkin lardin Yunnan, sun yi nuni da cewa adadin kofin lardin da aka fitar da su zuwa ƙasashen waje ya kai tan 32,500 a shekara ta 2024. Adadin da ya ƙaru da kaso 358% idan aka kwatanta da na shekara ta 2023. An sayar da kofin zuwa ƙasashe da yankuna 29, ciki har da Jamus, Netherlands da kuma Amurka.